Da ya gabata na shekara ta 2024, wata tawaga ta musamman ta zo cikin ƙasar ta Nijar a ƙarƙashin jagorancin General Mohammed El Haddad, wanda shine shugaban rundunar tsaro na ƙasar ta Libya, inda ya zo a ranar jiya suka tattauna da wata majalisa ta musamman ta gwamnatin ƙasar ta Nijar, inda ya samu tarbe na musamman daga wajen shugaban rundunar tsaro na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Daga bisani suka shilla zuwa ɗakin taro bayan da suka gaisa gaisawa ta musamman tsakanin ɓangarorin guda biyu. An cimma muhimman yarjejeniyoyi tsakanin ƙasar ta Libya da kuma ƙasar ta Nijar, musamman ma a harkokin da suka shafi ɓangaren tsaro a iyakokin ƙasashen guda biyu, inda aka ƙarfafa tsaro, aka ƙarfafa wasu muhimman yarjejeniyoyi wanda za su taimaka ma ƙasashen guda biyu da samun muhimman bayanai akan abubuwan da ya shafi tsaro. Kazalika za su taimaka ma ƙasashen domin su yi aiki kafaɗa da kafaɗa domin tsare ƙasashen guda biyu, musamman ma a iyakokin ƙasashe inda yake fama da yankin Sahara, inda ake fama da shigowa da makamai daga cikin ƙasar ta Libya. A halin yanzu an samu yarjejeniya ta musamman tsakanin ɓangarorin guda biyu a ƙarƙashin jagorancin wannan tawagogi, inda suka tattauna a babban birnin ƙasar ta Nijar, wato Niamey, a ranar jiya Alhamis ɗin da ta gabata kenan. A ran taɓa hannu akan kyakkyawan yarjejeniyoyi, kuma alhamdulillahi an cimma matsaya. A yanzu dai ana ta samun sauyi daban-daban, musamman ma ƙasashen da ake ta bin gindin su a lokacin da ya gabata. A halin yanzu su ne suke bin gindin ƙasar tamu domin samun haɗin kai da yarjejeniyar ta. Duka wannan ya zo sanadiyar iya tsari da kuma kyakkyawar mu'amala da kuma tafiyar da abu kamar yadda ya dace da ƙasar ta jamhuriyar Nijar take yi, saɓanin lokacin da ya gabata. Baya da haka, an karrama su baƙin da suka zo da wasu muhimman kyaututtuka wanda suke da daraja irin kurwa da Agadez, wanda mu 'yan Nijar muke bata muhimmanci matuƙa a cikin ƙasar tamu ta Nijar. Kuma haka zalika tawagar ta musamman, tawagar ta ƙasar Libya, ta yi farin ciki da samun wannan kyauta da ta yi daga wajen mahukuntan na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Baya ga haka, za mu kawo muku wata muhawara ta musamman wadda za ta nishaɗantar da ku akan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasashenmu. A sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasance da mu a wannan ranar ta yau Talata, lokacin gabatar muku da shirin namu na muhawara da kan tattaunawa akan batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. Wanda kuma wato a wannan makon dai za mu tattauna ne akan muhimman batutuwan da suka ɗau hankalin al'umma a ƙasar ta Nijar, wato da kuma wannan satin da muke ciki. Mun gayyato malamai da za mu tattauna da su akan waɗannan maudu'an daban-daban. A dama ta, a hagu masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Ibrahim Namaiwa, mamba a ƙungiyar farar hula ta MPCR da Nuhu Muhammadu Arzika ke jagoranci. Namaiwa, barka da wani lokaci. Mun gode kuma da kasance da mu a cikin wannan zauren. A kusa da shi kuma akwai Habibullahi Gado, wato magatakardar ƙungiyar Sanat, sannan kuma ɗaya daga cikin 'yan fafutuka na ƙungiyoyin fararen hula a wannan ƙasar. Habibu, barka da wani lokaci. Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. A haguna, a dama kuma masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Muhammad Alkabir, ɗaya daga cikin kwakwance shugaban ƙawancen ƙungiyoyin fararen hula na Synergy. Barka, Alkabir.
Barka, Malam Zakari.
Gode da kasance da mu a cikin wannan zauren.
Muke godiya.
A kusa da shi kuma akwai Anda Garba Musa, shugaban ƙungiyar farar hula ta MCTR. Barka, Anda. Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. To, kayan mu shiga cikin maudu'in namu gadan-gadan, ke da sanin kowa ne dai tun fara wannan saukar ruwan saman damana na wannan shekarar a ƙasar nan dai kusan za a ce an fuskanci abubuwa da dama. Na baya bayan nan shine al'amarin da ya faru a jihar Maradi, wanda kuma tuni hukumomin mulkin soja da gwamnatin suka ɗauki matakai na gaggawa domin kai agaji ga al'umma na wannan jihar. To, a Nijar sanin kowa ne ko da wani lokaci idan ire-iren waɗannan abubuwan suka wakana, akan kafa kwamitoci da za a ɗorawa nauyi na gudanar da aiki na gaugawa, sai kuma sai ga abun na tafiyar hawainiya. Shin Namaiwa, ban sani ba wace fasara za ka yi wa halin da 'yan uwa na jihar Maradi suka tsinci kansu a makon jiya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Zakari, ina isar muku da godiya ta gayyata da kuke yi muna don mu zo mu halarci wagga muhawara. Muna yi kuma groupe Canal 3 godiya da yake ba da dama ta wanga hilin ya zamanto hili na waye mutane kanu, koyaushe ana kiran jama'a su zo a taro a tattauna. Abu na biyu, ina so ka bani dama in isar da ta'aziyya ga duka al'ummar Niger Musamman ma ga 'yan uwa wanda suka rasa nasu ta sakamakon ruwan sama da ya ambaliya, musamman ma a Maraɗi. Kuma ta'aziyya zuwa ga duka 'yan sanda da soji wanda suke fama hilin daga, suna sai da rayukansu, suna neman su ceto ƙasanmu. Ubangiji Allah shi sanya kwanciya huta, Allah shi gafara. Abu na biyu da zan, abu na uku shine zan shiga cikin hilin, cikin wanga makadu'i naka. Lalle, kamar yadda ka faɗi, lokaci zuwa lokaci in wanga lokacin ya kama, wanga wata na Agusta, tunda shi na aka ɗauka kamar wata na manyan ruwan sama. Kuma koyaushe ake fuskantar ambaliyar ruwa wadda wani wuri take zanka haddasa kamar abubuwan da muke gani yau a Maraɗi da kuma sauran wurare daban-daban. Kuma duk lokacin da abun ya faru ake sa kwamiti na ceto, kwamiti na ɗaukan matakai na a kiyaye ka abun ya ci gaba da faruwa, kuma a kawo taimako ga waɗanda suka jakata ko ga waɗanda suka rasa, ga iyalin waɗanda suka rasa rayukansu. To, lalle Niger ne muke. Ka san Niger, muna da matsaloli daban-daban waɗanda suka kamanci kamar matsala ta farko da ke da kwai, yawancin mutane a Niger suna da ƙaramcin imani. Ƙaramcin imani ga yawancin 'yan Niger, kamar me nake nufi da ƙaramcin imani? Kamar imanin na mutane ma ragagge ne. Yawancin mutane sai ka gani koyaushe ake samu, in aka samu matsala, wani abu a sha, sai a ce bari a ɗauki mutane a sa su gaba cikin wani kwamiti ko cikin wata ƙungiya don saboda a ciwo kan matsala ko kuma a kawo taimako. Sai ga wasu a cikin wannan yanayin suke neman abin da za su arzikatar da kansu. To shi yasa nake ce maka mutane wani wuri suna da ƙaramcin imani. Imanin na mutane ma sai an bincika a gani, kuma a ce musulmai muke. In ba haka nan ba, babu wata hujja, babu dalili wanda zai ba ɗan adam dama ta a sa ka cikin kwamiti ka dinga hangen wani abun arzikar da kan, kuma kwamitin ga na abun taimaka ma iyalin wanda suka rasa rayukansu ne. Bai kamata ba a ce an same ka cikin hankali na wani neman abun arzikanta. To da shike ya taɓa faruwa baya, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, shi yasa ka ga yanzu da ya faru hakan ga mutane suke sa fargaba, suna taka tsantsan, suna muna ja hankali don saboda a kiyaye kan a yi abun da aka saba yi baya in an sa irin waɗanga kwamiti ke. Mutane su tsaya su yi aiki tsakani da Allah, kuma mutane su yi la'akari da Niger ta yau ta sha bambam da Niger ta kamin 26 ga watan Jun na shekara 2023. Ya kamata mutane su gano da haka nan. Kuma yau duka wanda aka yi ma matsayi ko aka sa ka ga wani wuri na ka zo ka yi irin wannan aikin, mutum ka tabbatar da cewa idan ka yarda aka same ka cikin halaye na wani neman ka arzikatar da kanka ko ka yi rubda ciki da almundahana da abun da aka baka don saboda amfanin al'umma, ka tabbatar da cewa kanka ka yi ma, tunda za ka kuka da kanka, saboda a yau ana aiki da doka kuma ana bugun mutane da sandar doka da sandar mulki. Kenan mun sha hankali ne za mu yi nan ga, babu wani zargi, babu tuhuma, amma abu ne wanda an saba yi bayan mun gani cikin irin waɗanga yanayin. Kenan dole mu ja hankalin mutane na mu faɗa musu wanga abu biyu, shine mutane su yi imani da bai kamata ba a same su cikin irin wannan halayen. Kuma biyu shine kuma mutane su kiyaye, Niger ta sake, mun dibi alƙibla, muna dibi alƙibla wadda ta zamanto sabuwa ce, wadda ba ta ba da dama ta wani ya zalunci wani kuma a ci gaba da kallon shi, ko kai ɗan wane ne kuma ko da wa kake bugun gaba. Tunda wani magabatan ba su yi ba, balle kai na baya ka yi. Saɓanin abubuwan da muka gano baya kenan, tunda bayan magabatan ne ke yi abun na asha, kenan shi ke sa na ƙarƙashin sai su ga ko sun yi ba a komi. To mutane su kiyaye, kuma Ubangiji Allah shi da shi da ke da sauƙi ga wannan duka abubuwa, Allah ya kawo sauƙi. Allah ya kawo sauƙi, kuma Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya sa abun ya zamanto kafara ga waɗanda suka samu kansu cikin wanga yanayi.
Na gode, mun sake dawowa. Bari in shiga gare ka, Malam Habibu.
Ka ji bisa kan halin da waɗansu 'yan uwa suka shiga a waɗansu yankuna na wannan ƙasar. Na baya-bayan nan shine na Maraɗi, wanda ma an samu asarar rayukan kusan mutum 15 da suka rasa rayukansu, banda waɗanda suka samu rauni. Tuni da jin wannan al'amarin, wato ministocin da abun yake ƙarƙashin su suka garzaya a jihar ta Maraɗi, aka ɗauki matakai na ganin cewa an kawo tallafi ga waɗannan bayin Allah. To ba furta kawo tallafin ba, mutane da ke cikin wannan rayuwar suna buƙata ne a gaggauce, ba a faɗi ba kuma a tsaya ana ta jan ƙafa, su kuma suna cikin wani yanayi. Ban sani wace fassara za ka yi wa wannan matakin da aka ɗauka da kuma abin da ake jira ga su waɗannan kwamitin da aka kafa don kula da wannan al'amari.
To Zakari, a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kan fara da ka bani dama in gaida mutanen Canal 3 duka. Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Saboda lokaci zuwa lokaci kuna kira mu, kuna gayyace mu zo mu yi tattauna bisa abin da suka wakana. Kuma kamar yadda na saba, ina roƙo Allah mai kowa mai komi, sojawanmu da suna fagen daga, Allah ya kama musu.
Amin.
Allah ba sa bisa 'yan ta'adda.
Amin.
Allah ba sa bisa azzalumai da munafikai.
Amin.
Wanda suka rasu kuma Allah ya sa su kwanciyar huta gare su. Wanda suka jimu, Allah ya kawo musu sauƙi.
Amin.
Kuma Allah ya bar iyalin su hankuri. Duk 'yan ƙasar Niger da suke nan ga kowace, muna isar da ta'aziyar mu ga wanda suka rasu, suka rishe 'yan uwansu. Allah ya kara ba su hankuri su ma cikin wannan ambaliyar ruwa. Ka san, kamar yadda wannan ya faɗi, ka san mun saba. Mais yanzu mu ba zan zo bisa abun da ya faɗi ba. Mais zan kara ce ma magabata, abun da akwai kyau, wanda aka kamata a ba wani, ka a ketaro a ba wani. Kuma wannan ba ma mutane ba ma taimako suke jira gare su ba. A'a, in ka gani ruwan nan abun da ya yi, hasaran da ya yi yanzu, ba kare shi, ba taɓa shi ba, ya daɗe da rabon da su. Ka gani 'yan ƙasa suna ihu, suna kuka saboda wannan. A'a, sun san da Allah ya kawo shi, kuma sun dogara ga Allah. Mu abu da muke so magabata, ba ma a ba mutane wani abu ba, a'a, a tai lokaci zuwa lokaci duk aka wannan, a tai a saya bisan su. Shi ma ya wuce kuɗi, ba abun da za a yi ba su da Allah bai ba su. Amma mu abun da muke so ga magabata, lokacin da aka yi wannan irin wannan tahiya, ya kamata a zo gaban mutane, a musu jawabi, a kama musu. Wannan in ya kama musu, ya yi ma a ba su kuɗi. Mu a ganin mu kuma ka a yi muna kamar na da, da magabata suna ɗauko wannan tahiya kamar harkan bara. Su tai wurin nasaru, nasaru ma yanzu ruwa yake yin su. Ba wanda za ka ce mishi ka zo wurin shi ya kama maka saboda harkar ruwa. Mu yanzu muna so magabatan mu na yanzu, mun tabbatar da Niger na yanzu da Niger na jiya ba guda ba ne. Magabatan mu na yanzu na baya ba guda ba ne. Mu abu da muke so gare su, kar su sa cikin kwamitin nan da ana sa wa'anda kowa ya san da suna da laifi baya. Saboda duk wanda ya saba bai bari. Duk wanda ya saba doka amana, ki amanan 'yan ƙasa cikin wannan tahiya bai bari. Kenan ana sa mutane a san cikin kwamiti wane ne ya kamata a sa. A diba wanda suna da kamar masu abun ga kamar appel.
Masu adalci.
Masu adalci. Saboda in ba masu adalci ya ku doka, kamar na ji za mu yi. Kenan mu 'yan ƙasar Niger yanzu, a wurin mu, wai ba kuɗi ake shirya gare su ba ko wani abu, a'a, ko sun tai saya bisan su, suka kama musu, suka ba su jawabai, na tabbata da yana musu ma a ba su miliyar da yawa. Amma mu kiran da muke yanzu, kwamitin da ake sa, kowane irin kwamiti ne, a san su wane ne wanda suna moralité za kamata a sa. Ka a samu wanda an san su ma, an san kanu, an gani kanun su ma, an san ba su da kirki. Kenan wannan mutane in san su. Saboda ta mu kuke ganin nan ga gani, ana so a yi aiki da kowa, amma ba kowa ba ya canja. Kenan a yi hattara cikin wannan tahiya, a yi ma talakawa adalci. Duk abun da ya kamata ya tai wurin talaka, ya tai wurin shi. Duk abun da ya kamata ya tai cikin hannun talaka, yana zama tilas ya tai cikin hannun talaka. Ba talaka yana jira wani abu gare su ne, a'a, ko an tai an saya gare su, bisan su, aka yi magana tare da su, aka ci tare da su, aka sha tare da su, wannan ma ya yi mahimmanci da a ba su kudade. Saboda in ka diba yanzu talaka, muna maganar Maradi, yanzu ma Zinder ana nan guda, sai mun kara zuwa bisan shi. Ka gani, wanda Allah ya sa suka rasa wani abu, Allah ya sa musu, Allah ba su abun da ya fi wannan. Muna kawo zuwa mutanen Maradi, mutanen Zinder da duk karkarar Niger, duk mutanen Niger wanda suka samu abun cikin ambaliyar ruwan nan, Allah ya kawo musu abun da ya wuce wanda suka rasa. Kuma muna so magabata su tabbatar da wani abu. Niger na yanzu, talaka abun da suke diba, kai ya zama na baya. Harkar ciran kwamiti wannan ya kamata in ana yi, a yi shi da adalci, saboda abun da muke jira gare su ba wai harkar ruwa ba ne, suna da yawa. Kenan cikin wannan ruwa aka fara, cikin shi ma talaka ya kamata ya gani sauki cikin tahiya. Ya kamata talaka abun da ya kamata a bashi ya taki hannun shi. Abun da aka bamu mun gani jiya, Allah ya kara musu albarka. Ka gani jiya an hidda kuɗi cikin Fonds de solidarité, aka ce a sa ma wannan ya tai wurin su. Ka gani da ba cikin kuɗin mu ne hidda ba, cikin wani kuɗi mu muke jira wurin nasaru. In kuɗi ya zo, sai wanda suna kula da wannan su kenye kuɗi, talaka ba su gane shi. Yanzu cikin kuɗi Fonds de solidarité aka hidda fiye da miliyar 2, aka kara, aka ce a tai a kama mu wanda ruwa ya same su. Kenan wannan muna jinjina magabata. Haka ake so da magabata, haka ake so in ka gani mutane talakawan suna samun wahala cikin kuɗin da ya kamata, saboda in muke muna neman inci, incin kanmu da mutuncinmu, bai kamata mu jira muna sadaka, muna jira wani ya ba mu samu taimako dan uwanmu. A'a, abun da aka gare mu da bakin gwargwadon karfinmu, ya kamata mu nuna ma talakawa da lalle muna nan saboda su, lalle muna kama mu saboda shi, kuma kuɗin da aka gare mu da shi za mu yi bakin kokarinmu. Allah ya sa mu kuɗin ko kadan ne, Allah ya sa mishi albarka, talakawa su yi amfani da shi. Kuma muna kira gare su kuma, duk wanda aka sa ya tai wurin talaka, kuɗin nan ya kamata ko dala ne talaka ya samu shi, ya san da gwamnati ya kawo mishi taimako bakin ƙoƙarin shi. Ga abin da muke jira.
Na gode. Alkabi, musamman za a ƙara bisa kan abin da malam.
To, assalamu alaikum, Zakari. Kan mu fara dai muna miƙa ta'aziyyar mu ga duk 'yan ƙasar Nijar ilahirin su gaba ɗaya, waɗanda ke gida da waɗanda ke waje a diaspora, kuma da yawa a jihohi da yawa da ba sai na zana ba, da suna bibiyan wannan shiri mai albarka da tashar Canal 3 ke yi, kuma yana ƙayatar da 'yan Nijar gaba ɗaya na gida da na ƙasashen waje. Ta'aziyyar mu zuwa ga duk ilahirin al'ummar mu waɗanda wannan ruwan sama da yanayin muhalli ya sa suka rasa 'yan uwa, ko kuma aka samu waɗanda sun ka samu rauni, waɗanda suka rasu Allah ji kansu, Allah musu rahama, Allah sa kwanciya hutawa. Mu kuma da muka yi saura Allah sa mu gama da imani. Shi dai wannan abin da ya faru an san da daga Allah ne. Kan muke ci gaba haka ne, sojojinmu waɗanda ke gwagwarmaya, Allah ƙara kare su, kuma Allah ƙara mu ba su nasara bisa 'yan ta'adda. Kuma 'yan uwanmu waɗanda su ma suka zama 'yan ta'adda, Allah sa su shiryu, su gane da kashe-kashen da suke 'yan uwansu suke kashewa, ran da za su murƙusar da 'yan uwansu nasarun nan za su zo su murƙushe su, su ƙwace wurin su kenan. In suna shiryuwa su yi ƙoƙari su shiryu, in ba su shiryuwa kuma Allah ba mu nasara mu murƙushe su a ci nasara. Bisa harkar maudu'in mu na yau, ambaliyar ruwa. Ambaliyar ruwa, abu na farko, abin da zan ce, abu ne wanda Allah ya kawo. Kuma ni a ganina ma wannan ambaliyar ruwa alheri ne, tunda duk abin da Allah ya yi alheri ne. Allah duk abin da ya yi alheri ne. Amma Allah sai ba ɗan Adam tunani na samun kanshi, yanda zai gyara kanshi domin ya ci amfanin alherin da Allah ke kawowa. In bai gyara zaman shi ba, ba zai iya cin amfanin da Allah ke, da alherin da Allah ke bashi ba, sai abun kaga ta tozartar da shi. An jima ana ambaliyan ruwa, kuma yau ina iya cewa alhamdulillahi, saboda wannan abun shi zai sa a yi hangen nesa saboda gaba a gyara. Saboda wannan mulkin da suka zo sabon mulki ne, kuma sun zo ne da sabuwar alƙibla da ake so a diba. Kenan kuskuren da aka yi a baya, yau sakamakon wannan kuskuren ya sa yau ambaliya ya sa muna nan muna kuka. Ba a jima ba, shekara 2 da suka wuce an yi irin wannan ambaliyan a nan babban birnin Yamai, hanya ta katse nan wajen Sabo Goro. Kuma yanzu yau sai ya zamanto gashi nan hanyoyi duk masu shiga babban birnin Yamai sun katse. Maraɗi, Zinder da sauran jihohi da Diffa da ina ne, duka ana cikin wannan matsalolin. Menene wannan? Kamar in shiga cikin tushen matsala, sai mu ce kuma muna ƙara jinjina ma hukumominmu, saboda tun da wannan abun ya faru, mai girma shugaban ƙasa Général Abdourahamane Tiani ya ba da umarnin A keɓe kuɗaɗe. Cikin kuɗaɗen akwai kuɗaɗen da aka yi sata, CoLDEF ta ƙwato, aka kai kuɗaɗen nan aka ce a huddo su a tai a sa su cikin ɗaukan nauyin waɗanda suka samu matsaloli cikin wannan ambaliya. Akwai ma wani gyara da zan ba da, ba miliyar 2 ba ne aka keɓe. RFI ne ta huto don ta ɓata suna, ta ce miliyar 2, miliyar 12 aka keɓe domin a kawo. Miliyar 10 sun ƙi faɗin su, suna so su tsaya bisa zancen miliyar 2. Kenan daga nan ma abun alfahari ne, saboda a da irin wa'anga matsalolin da ke faruwa shi ke ba 'yan siyasa damar su ɗauki kokon baransu su tafi wurin Turawa su ce a ba da tallafi. In aka ba da tallafi sai a zo a yi kashe mu raba, kowa ya samu rabon shi. Amma a yanzu mun ce ban mu zuwa mu bara, mun ce zan mu tsaya mu ci gashin kanmu. Kenan ba za mu je ba mu bara. Ka gani shugaban ƙasa ya ce irin wannan yaudaran wanda a lokacin Tanja, Allah ji kanshi, ai an yi irin wannan yaudara a lokacin da Tanja ya tsaida su, ya ce wannan tambada baya ciki. To yau shugaban ƙasa ina ji ya yi waiwaye adon tahiya, ya gane, ya ce mu da kanmu za mu magance wannan abun. Kaga abun alfahari ne. Abu na biyu kuma, mun gani lokacin da abun ya faru, gwamnati a gaggauce ta tura ministoci su tahi wurin waɗanda suka samu wannan matsalolin, su tahi su nuna, me ake cewa, jajanta ma waɗannan iyalan. Sai mu ce alhamdulillah, gwamnati tana nan ga aikinta, kamar yadda waɗanda suka rige magana suka faɗi, a ci gaba da hakan. To ni inda muke so in dosa sosai ma shine yaya za mu yi mu ci amfanin wannan albarkan da Allah ke ba mu na ruwan sama, saboda ambaliyar ruwa mun so ne. Akwai ambaliyar ruwa wanda ana iya cewa ba da son mu ba ne, amma wanga da son mu ne, saboda ruwan da ya faɗi, ruwan da ke faɗuwa a wani ƙasashe, wannan ruwan ita ce ma normal wanda ke faɗuwa. Menene yasa ake ambaliyar ruwa? Saboda ba a samu tsari na gari ga waɗanda suka yi jagorancin mu shekaru da suka wuce. Menene tsari na gari? Za ka gani yanzu misali nan Yamai, kaga wajen Saga Gori inda ruwa take wuce, wannan na hanyar ruwa ne. Kuma ƙasashe masu nazari ne ake yi irin waɗannan hanyar ruwan ba a saida su, ba a gina gidaje ciki. Na farko kenan. To nan har Harobanda bisa hanyar ruwa, bisa idon ruwa, bisa gadon ruwa an zo an gina gidaje, an yi morcelé. Nan in ka ɗauki Bobiyal wajen Bedir, a lokacin Salou Djibo maire kin nan ya zo ya fasa gonakin nan, hanyar ruwa ya zo ya fasa, aka yi lotissement. Niamey Nyala kin nan inda ake faɗi, aka zo aka fasa, aka yi lotissement, aka gina gidaje. Ba a ma yi shekara 3 ba ruwa ya zo ya mamaye nan wurin. Akan ku birane masu tunani, masu hangen nesa, irin wuraren nan rubutawa ne a takarda ake, hal abada ba a gina gida nan wurin, sai dai a gyara su, a yi rafi ko kuma a yi gonaki. Kenan ya kamata mu zo yanzu waɗannan hanyoyin ruwa a gyara su, a yi rafi, yanda in ruwan nan ya zo aka yi ambaliyar ruwan nan, ba ambaliya ba ne za a yi, ruwan nan riƙe su ne za a yi, yanda a shekara da shekaru ma waɗannan ruwan za a yi amfani da su. Misali biyu zan baka. Na farko zan ɗauki Burkina Faso, Wagadugu, birnin Burkina Faso. Wagadugu ba ta da isa, amma a da ne suka yi? Wurare ne suka keɓe da aka gina, aka yi babban tafki. Ruwan sama in suka zo wannan tafkin nan na ake riƙe waɗannan ruwayen, ciki ake kiwon kihi, ciki ake hudda ruwan sha na babban birnin Wagadugu har shekara ta dawo. Sai daga baya ne da birnin ya girma aka yi bututu, aka haɗa ga wani tafki, wani isa nan aka jawo ruwa aka ƙara ga wannan. Zan baka misali na biyu, birnin Lome, Togo. Gari ne wanda suna da teku, kuma gari ne wanda suna da ruwa na dutse. Amma wai birnin Lome da take bakin teku, me aka yi? Ruwan sama in ya zo ba a bari ya ta zuba a teku. A'a, piscine piscine ne aka yi manya a cikin birnin Lome, wanda ruwan saman nan in suka zo na ake riƙe su. To mu ne mai kadiba ka gani yanzu duk ambaliyar ruwan da aka yi, nan zuwa kwana 2 za ka ga an tafka mugun zahi, mutane su fara kuka kuma babu ruwa. Kenan me ya kamata a yi? Waɗannan ruwayen da ke zuwa ya kamata wurare kamar yanzu ka ɗauki nan Goriyo na, in ka ɗauki waɗannan wuraren nan wanda kamar su Bezebo, ruwa ke bi ya je ya shiga isa. In ya shiga isa kuma bulbula ne zai ta har teku, an yi asara. Wuraren nan bai kamata a hanya wanda zai ta cikin isa ba, gyara su ne ya kamata a yi, yanda shukokin da ke nan, shukokin na a samu a shuka. Matsala na biyu shine menene ke kawo ambaliyar ruwa? Ambaliyar ruwa rashin shuka ice.
Yanzu ko in ka duba, mene ne matsalar mu ɗan Nijar? Maganan ga da muke so nawa muna wa'azi, muna maganganu irin wannan, amma kamar dai ba mu san ciwon kanmu ba. Za ka ga mutum zai gina gida bai shuka icce ba, kaga daji babu icce, kaga mutum ya saki bisashen shi sun zo sun ma iccuna ɓanna, sun kashe iccuna, yana tsammanin kai ya ma keta, akan kan shi ya ma keta, saboda rashin wannan iccen shi ke barkata muhalli, kaga an samu irin waɗanda matsaloli. Abubuwa ne wanda ya kamata a yanzu a yi magana, kuma yanzu hukumomin da gare mu sojoji ne, kenan gyaran da ya kamata a yi tun yanzu.
Sun ɗauki shawara. Ela, za a ƙara bisa kan abin da malamai suka
To, alhamdulillah, alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Ina isar da sahihiyar godiya ta kamar da kowa yi zuwa gare ku, kuma ina ƙara miƙa ta'aziyya ta duk inda ya kamata da so zamu da bisa wajen daga kuma da waɗanda suka tsinci kansu cikin wanga ibtila'i na ruwa. Alhamdulillah, abokai sun faɗi komi, abin da ma zan ƙara bai da yawa. Tunda dai fisabilillah wa kewaye duka abin da cancanta.
Sun kwashe.
Sai dai da yake shi al'amarin abu ba a rasa abin da za a ƙara. Sai in ce alhamdulillah. Yau kaga kawa sai kamar mun yi baki guda. Tunda al'amari ne zaka lura magana ƙasa ce aka yi. Duk in an kai magana ƙasa, zaka iske ɗan ƙasa, ko in ce 'yan ƙasa na gari, za su yi kai guda ko wurin muhawara ko wurin aiki ko wurin wasu wurare. Shine muke yanzu. Yau wanga ibtila'i sai mu ce alhamdulillahi, duk abin da Allah ya yi gyara ne. Muna ma Allah ta'ala godiya, muna fata Allah ya sa shi ya zama alheri ga 'yan ƙasarmu. Ba za mu gaji ba wurin ƙara jinjina ma majalisar sojoji ga yadda mun ga sun mai da hankali da duk wani abu banda ma wanga da zaka shekaran jiya wanda ya shahi talaka, suna ƙoƙarin ganin cewar an kai gare an jajanta mai. To muna son su ci gaba da haka saboda al'ada ƙasar Nijar ce, kuma addinin mu ma haka ya basuwa. Muna son su jure su ci gaba da haka, saboda shi al'amari na ikon ƙasa haka ne, dole sai ka kula talakanka, dole sai ka ba shi tallahi, ka kai mai ɗoki lokacin da shi ka son ɗoki. Muna godiya matuƙa bisa ga wannan, kuma su ci gaba da haka. Abokai sun magana duka. Dama yawancin abubuwa sai ka iske wasu ka gina, wasu ka maisa ƙasa. Muna fata a ce ga karon ga kwamiti wanda an ka aza, wanda zai kula da wannan abubuwa, kula da 'yan ƙasar mu waɗanda sun kasance kansu cikin wannan ibtila'i, shi dan Allah, shi dai dan gwargwadon ganin cewar ya mutunta kan shi dabuwar, kuma ya mutunta ƙasa, sannan ya mutunta waɗanda sun kasa shi wannan aiki. In kai dan Allah, ba sai ba abin da an kai faɗa mutum sai a ce kai ma ka san abin da kai na gaske ba da gaske ba. In da an yi, to muna fata a ce ga yanzu ga a yi abin da bai dace ba. Kamar yadda abokai sun ka ce, in ƙoƙari in ƙoƙo an ka ce a kai ma ɗan ƙasa shi shi cin mai, shi zo ga hannun shi, domin ganin cewar ya san da tallafin da gwamnati ta bashi ya isa gare shi. Kenan ina ganin alamun ba abin da muka aiko wa mutane sai dai mu tunatashe su da shi al'amari za ka yi shi kai shi da Allah. 'Yan ƙasa su kuma muna son mu yi taka tsantsan. Hisabilillahi, lalle muna tsinta kanmu ga ambaliyar ruwa, amma wani bi har da mu ma sake namu. Sake wannan namu shine na farin mun yi imani da akwai wurare da yawa waɗanda mun yi imani wurare na wanda ba su zaunuwa, amma sai mu zo mu saye su, kuma a ce mu tashi, mu kawo taurin kai mu ki tashi. Tunda in ka ɗauko nan kowa ya gani akwai har lokacin da aka wa mutane wurare a ce ku koma, kuma su ƙara sai saurari su dawo sai su koma wurin su. Kaga duk wannan taurin kai ya kamata a ce bismillahi mu ma kanmu karatun ta natsu, tunda bai yiwuwa a ce yau kullum ana aihuwa rana ƙashiya. Ba mu maida ma gwamnati kullum lihi, sai mu mu diba mu gani mu kankan mu lisari abin da ya dace mu yi kafin wannan lokaci shi mu yi shi. Wurin ga in bai zaunuwa, mu diba mu gani, mu tashi mu koma inda ka zaunuwa. Gwamnati ya cancanta ta cilasta mana, kar ta so samu ta diba ta gani dan gyaran mu na kuma gyaran ta. In wuri bai zaunuwa, a tilasta mana tashi dole. Amma sauran nan kamar da Alkabar ya ce, wurin tserarwa inda za a samu wurin na ayyukan da su, saboda ba shi iya yiwuwa kullum ne mai a ce hisbilillahi mun dawo gidan jiya, tunda in ka ɗauko kowane lokaci hanyoyin da aka liƙiya su na karawa. Har yanzu ni ga shawarar zan basuwa, kar a tsaya ga kwamiti guda shi ɗaya mai shirin taimaka mutane. A aza kwamiti mai shirin nazari, duk inda mun ka samu matsala, inda an kai hanya ta yanke, ya kamata a ce da bana da ƙarfin Allah hanya ga ta ƙara yankiya. A yi nazarin ganin cewa wani mataki ya kamata a ɗaukar ma wannan wuri. In gusa hanya za a da wuri a gushe shi. Kenan kwamiti ba na tallafi zai ɗauka ba, a ɗauki kwamiti na aiki, saboda muna fata a ce gobe inda hanyar ta yanke jibi ka ta ƙara yankiya. Shi na dama saboda jagoranci cin kana. Mu abin da muka son ba da shawara, Kwamiti na tallafi ya yi ci gaba da aiki, amma yanzu aza kwamiti na masu ilimi mai zurfi wanda za su ganin cewar duk inda mun ka samu matsala, in gidaje ne, in hanyoyi ne, bi iznillahi ta'ala baɗi wannan zan tarihi. Kenan mu abin da za mu cewa billahi muna shinshina ma majalisar sojoji, tunda in kan lura shi ministoci yau, ministan da yake fama kowa ya gani irin shi da babban tawaga sun kai Maradi, duka gaba ɗaya sun tafi sun gano irin abin da an kuma sun ɗauki alƙawalla. Kuma gashi kaga sauran kamar sun faɗi irin umarni wanda shugaban ƙasa ya basuwa, wanda ya ce cikin baitulmalin ƙasa a hissa kuɗin za a tallafa matalaka. Ba abin da za mu cewa wannan wuri sai mu jinjina mishi, ya yi aiki wanda ya kamata shi, dan dama aikin ƙasa haka ne, ka kula da 'yan ƙasarka. Muna fata Allah ta'ala ya sa waɗanda ya ba umarnin na su wannan aiki su yi tsakaninsu da Allah. Muna fata shi ko talaka abin da an ka kai mai dan shi wanda shi kar a yi da an kai da an kai maka sange dan karfa ka shiga mashi kasida. Ya kamata mu yi nazari, mu taka tsantsan. Yau gashi mara cewa gwamnati yi, gwamnati yi, gwamnati ta yi tana cikin mu. Kenan ya kamata mu kan kanmu mu yi ma vraiment kanun mu, mu yi nazari, mu ma kanun mu karatun ta natsu, abin da ya cancanta mu yi mu kwatanta. Kenan sai ya ce maka yau alhamdulillahi lalle ibtila'i ya shigo, an samu ambaliyar ruwa da nan da can, amma yadda kaga ana yin tsaye ga waɗannan wuraren mutane, yadda kaga ana ba da tallafi, sai in ce maka mutane sun fara mancewa. Abin da ya kamata mu bi da wannan abu, mu bi wannan abu da addu'a, saboda Allah ta'ala shi ka kawo abu, kuma bi iznillahi ta'ala shi ka sauke shi. Kenan da kowa da kowa ya tashi a faɗa ma Allah, Allah shi kawo mana sauƙin wannan al'amari, sannan Allah shi kare ƙasar mu, kuma Allah ta'ala shi aza gobe sozan ƙasar mu bisa ga 'yan ta'adda. Ubangiji Allah ya sa duk wanda ma bai ida ganiya ba da aikin ƙasa ne aka yi, zancen ƙasa ne aka yi, Allah shi samai su hankalin shiga ne don mu samu bi alƙula guda ƙasar mu ta shiga sahun gaba ga duniya.
Na gode. Bari mu je ga maudu'in mu na biyu Inuwa. A makon jiya shugaban hafsan hafsoshin sojan Najeriya, wato Christopher Musa, ya kawo ziyarar aiki ta wuni ɗaya a nan Nijar, inda ya gana da takwarorinsa na Nijar, suka tattauna da kuma yafe wa juna akan kurakuran da aka samu a baya na kusan sama da shekara ɗaya ba a ga maciji tsakanin wato hukumomin Nijar da na tarayyar Najeriya ɗin, inda kuma rashin ga macijin nan su kan suka hango cewa ya taimaka sosai wajen ƙara taɓarɓarewar sha'anin tsaro a waɗansu yankuna na tarayyar ta Najeriya, wanda a da a fili take, wato ana aiki ne kafaɗa da kafaɗa tsakanin sojojin Nijar da kuma na Najeriya. Wannan ziyarar da ya kawo ta za a cewa ya kawo ƙarshen wancan zaman tsamin da aka yi a tsawon sama da shekara ɗaya. Ban sani ba wace fassara za ku yi wa wannan ziyarar da kuma yanzu inda aka dosa.
Malam Zakari, kamin in ba da amsa ga wagga tambayar taka ta Christopher Musa, akwai ɗan tsokaci da nake so in yi bisa kai ga wannan kwamitin da aka yi bisa kan sakan 30 na harkar ambaliyar ruwa. Ina fatan shawara ce, ba ma ba su kaɗai, duk wani wanda aka yi ma aka ɗora ma nauyi na wani aiki a Nijar, don Allah don Annabi mutane su dinga communiqué, a dinga magana, a dinga sadarwa, ana faɗa ma mutane abin da ke Muna cikin yanayi na mun ce za mu yunƙurin neman incin kanmu.
aka ɗora ma inda ake, inda aka kwana.
Muna cikin yanayi na yaƙi kuma. Kamar wannan sadarwa tana da amfani, tunda muna da makiya waɗanda in kai kana aiki, in baka sadarwa baka gaya mutane abin da kake, su sai su sadarwa kuma su faɗi abin da suke so. Ka gani ko? Kuma wannan abin da suke faɗi shi ke sa rudani cikin kanun mutane, sai ya tasiri, sai sa ba a ganin muhimmancin aikin da ake yi. Ka gani ko? Zan baka ɗan misali. Rana yau, wace rana ce muke? Yau Talata muke, jiya lundi ko? Waccan lundi wadda ta huce. In ka diba, muna nan zaune, ina Niamey, sai na gani saman France 24, wannan kafafen watsa labaru na ƙarya na Turawa, na ƙasar France na Turawa. Sai na gansu suna magana ambaliyar ruwa a AES, Niger, Burkina, Mali. Da suka kawo ga zancen Niger, sai suka ce musamman ma a Niger ambaliyar ruwa ta haddasa kisan kai na hasarar rayuka ta mutum 217, 217 morts.
Kuma a lokacin da suka ba da bayani suke kwatanta cewa ana nan kuma ana ƙara daɗa wasu ruwa bisa Yamai. Ka gani ko? Ni kuma a Yamai nike zanne ina kallon su lokacin take faɗin haka na sai tambaye kaina, to wace shiyya ce Yamai da ruwa? Ka gani ko? Wannan abu yana ba da ciwo, yana ci min tuwo a ƙwarya. Sai na dibi to ita in ta faɗi haka na wannan yar jarida, to tunda jarida ce wadda gidan kafofin watsa labaru ne wanda ana shugaban su. To ni nan ga menene waɗanda ke da wannan nauyin na yin wannan aiki ni sun ka yi na saboda a nuna cewa ƙarya ce? Tunda ka gani akwai waɗanda ba su da cikakken bayanin abin da yake wakana, suna ƙasashen waje, kan ƴan Nijar ne kan ba Nijar, sai su yi aiki da shi. Kuma akwai ma waɗanda suke da kwangila da Turawa masu so su kawo mana tattarin tsaye, su kawo mana yaƙi, ba su samu suka mana yaƙi na bindiga, suke so su muna yaƙi na su ɓata su tarwatsa mu. To waɗannan 'yan kwangila da yake cikin su akwai ma 'yan Nijar, kaga shi suka ɗauka wannan zancen suka dinga yaɗawa, suna ƙara gyara shi, suna ƙara watsa shi cikin duniya. Kenan ya kamata kwamiti ko menene in aka sa ku, abin da a gaskiya abun ku dinga sadarwa, kuna gaya ma jama'a saboda a san abin da ake ciki. Wannan vraiment kira ne muke ga kowa ma, ba su kaɗai ba. Yanzu zancen Christopher Musa wanda bawan Allah ya yi amai ya koma ya lashe. To lalle kamar yadda ka faɗi ne, akwai abubuwa a bayyane waɗanda suke iya jan hankalin duka ɗan adam, musamman ma mu 'yan Nijar, bisa kai ga wata ziyara ta Christopher Musa. Da yake shi mutum ne wanda an sani, kowa ya sani a bayyane, shi ne wanda ya ɗauki kwari ya rataya ya ce babu wani abun da ya saura a shiga shi ke zo ya kama Nijar yaƙi. To a wancan lokacin a da kowa ya sani a can lokacin Christopher Musa ba shi ba ne zai zawa ya yaƙi. Ka san a lokacin na muna da sojojin Faransa cikin ƙasar Nijar. Kuma ka san mutane sai su manta tarihi, ya ne suka so su yi, ka san sun yi ma Gbagbo irin shi a nan Cote d'Ivoire. Lokacin da sojojin Faransa da suke cikin Cote d'Ivoire suka ɗauki matakai, suka yaƙi, suka ɓata kayan yaƙi na sojojin Cote d'Ivoire, sai suka buɗe hanya sa'an na wayancan rebel na wajen Ouattara sai suka shigo, suka tai suka isko kuma su da kan sojojin Faransa suka kama Gbagbo suka ba su, sai aka ce ai suna suka kama Gbagbo. Ka gani ko? To irin shi ne suka so su yi. Christopher Musa shi ne wanda ya so sojan Faransa ta yi nuna yaƙi nan ga ta buɗe mishi hanya, sai shi shigo da ƴan sojojin shi na Nigeria ya zo ya ce ai sojojin ECOWAS ne sun ka zo suka yi yaƙin Niger suka so su. Wannan bata samu ba. Da bata samu ba yanzu yake ga neman kanshi, kuma Allah da yake Allah ba ya kwana, kuma Allah yana tare da mai gaskiya. Ka gani Allah sai ya haddasa abin da a tsakanin su ma yanzu kaga tana nan tana barke a tsakanin shi Christopher da tsakanin Nigeria da ƙasar Faransa. Tunda ƙasar Faransa da ce Nigeria take ma bauta, ta sa suka so su zo su muna yaƙi. To ka gani yanzu sun samu matsala ta diplomasiya game da wasu ƴan abubuwa can da suka sha musu kai. Ubangiji Allah shi ƙara barka tsakanin su, kuma Allah shi haddasa abin da ma za su yaƙi da junansu. Yanzu ni nan ga ka gani da ya gano can yanzu ba ta gayi. In kana tuna shi Christopher Musa, musamman ma shugaban ƙasar Faransa ya gayyace shi, ya tahi ya sada da shi, ya ba shi umarnin da ya kamata don saboda ya zo duk hanyar da za shi bi ya bi ta a yi wannan yaƙin na tsakanin ECOWAS da Niger, don yaƙi na tsakanin Faransa da Niger. Kaga duka wannan bata samu ba. Yanzu suna nan cikin wata barka, kuma Allah da ikon shi kuma kaga ya ƙara kawo yanayi wanda ga nan tsaro ya taɓarɓare a cikin Nigeria, musamman ma cikin arewacin Nigeria, inda shike shi ɗan arewa ne. Ai ka san Christopher Musa duk ya da kyau mutane su sani ɗan Sokoto ne, ɗan arewa ne wanda shi ya kamata a ce mutunci da imani da kima da maƙwabtaka ta sa ta hana shi ya zamanto shi ne zai shiga gaba a zo a yi ma Niger yaƙi. Tunda yawanci 'yan uwan shi yana 'yan uwa Niger, ko mu ma muna da 'yan uwa a cikin Nigeria. Kaga duk bai gaba wannan yadda yanayi na kuɗi, yake son kuɗi kuma yake son ya yi ma Tinubu abin da zai ƙayatar da Tinubu don kar Tinubu ya hudda shi da ce da zaman hafsan hafsoshin sojojin Nigeria. Kaga ya zo wannan, to yanzu duka ga duka alamu kaga abun ya gurɓace wajen su. Kuma can tsakanin su da waɗancan bayin Faransa, cewa da Alassane Ouattara da Talon, duka can dai harkokin kai duk sun gurɓace. Yanzu sai ya sheko da gudu ya zo yake neman kanshi, aka aiko shi. Abin da ya kamata mutane su sani da bai faɗa ma mutane ba, ba shi ba ne ba a matsayin shi na hafsan hafsoshin sojojin Nigeria ya zo da kanshi. Aiko shi aka yi, kuma kamin da ya zo sai da aka yi ta zaman taro na tsohon shugabannin ƙasar Nigeria.
Guda babu cikinsu, amma duka waɗanda a raye tsohon shugabannin ƙasar Nigeria sun yi zaman taro kusa tare da Tinubu. Daga nan ne suka tsohon shugabannin suka gaya mashi gaskiya na kwatanta mishi cewa wannan al'amarin da yake cikin shi na halaka tsakanin Faransa da Nigeria, wanda ka son Faransa ta yi amfani da Nigeria don ta ma Nigeria yaƙi, bai haddasa alheri a Nigeria ma. Kenan shi saki wata hanya, ya ɗauki hanya wadda za ta ba shi dama ta ya a ƙarfafa shiri da Niger, mu ƙarfafa alaƙar mu, a sa a gama ƙarfi da ƙarfi a huskanci wanga matsala ta ta'addanci da rashin kwanciyar hankali. Sa'an nan ne yanzu sai aka sayo shi, shi ya zo ya sada kuma ya kawo musu sako wanda su can suka faɗi na a zo ana neman yanzu a ɗauki matakai. Kaji shi a yadda shi ke faɗi, ya ce sun gano da can da ana tare yaƙi da ta'addancin mu ya samu tasiri, amma yanzu babu shi. To ka gani, duka wannan abu ne wanda ya kamata mu yi alfahari da shi na cewa ashe muna bisa hanya ta gaske. Kuma wagga hanya ita ce shi da kanshi ya faɗi, ya ce babu wani wurin da ɗan Afirka tsayayye mai jin ciwon Afirka, mai kishin Afirka zai iya rayuwa ji daɗi in ban da yanki na AES. Wannan shi da kanshi ya faɗi, Christopher Musa kenan. Ka gani, yanzu suka fara ganewa, amma tun da Allah ya sa sun gane sun zo, alhamdulillah, ana iya gama ƙarfi da ƙarfi a fuskanci yaƙi da ta'addanci da rashin kwanciyar hankali, don saboda Allah ya kawo mana zaman lafiya. Babu wata ƙasa a duniya wadda ita kaɗai take iya yaƙi da ta'addanci. Ko da yake mu ba mu kaɗai ba muke, Nigeria ce take ita kaɗai. Mu muna cikin gungu na AES wanda kuma muna na ƙasashe uku, Niger, Mali, Burkina, kuma muna nan muna yaƙi da ta'addanci, yana ba da tasiri, muna samun nasara kenan. Alhamdulillah, Nigeria ta gano da ba ta iya zama ita kaɗai sai ta zo. Kenan muna sa ran cewa in dai za a yi tsakani da Allah, yana da kyawu a gama ƙarfi da ƙarfi mu wannan yaƙin, amma kuma ya kamata a yi taka tsantsan. A yi taka tsantsan saboda yadda ni ganin shi yake zauwa, duk wani ɗan adam wanda kaga ake iya amfani da shi a sa shi ya zalunci wani ba cikin ba, yana da laifi, yana da matsala da wancan mutum don saboda kawai neman kuɗi. Kenan ko ta hannun kaka ko yaushe ma ana iya amfani da shi na saboda har yanzu ya cuta ma wani. Kenan ya kamata hukumomin mu da sojojin mu su yi taka tsantsan. In ma za a gama ƙarfi da ƙaryakin nan a yi wannan yaƙin, to a ɗauki matakai kuma ana dinga yi ana kiyayewa, saboda munafiki har kullum munafiki ne, azalumi har kullum azalumi ne.
Za a kiyaye. Habibu, bisa kan ziyarar Christopher Musa a makon jiya, inda kuma ya gane cewa lalle a baya an yi kuskure akan matakan da suka ɗauka akan Nijar ɗin, domin ɗauka wannan matakin ya sa wato ya rage tasirin yaƙin da suke da ta'addanci kafaɗa kafaɗa tsakanin sojojin Nijar da na Najeriya.
Zakari, ina so ku da magabatan ku ya tara, saboda duk wanda yake yana ji maka a kwana tashi kwana nawa yana maka shi.
Babu yadda.
Ni wallahi in Tchiani ya yarda da shi, ni bai yarda da shi ba, kuma 'yan kasa da yawa ba su yarda da shi ba, saboda duk wanda yake maka ina ji maka wata rana ya yi maka maki ya zo wurinka, wallahi ku ya tara. Ni na sani soja sun sa abin suke yi, sun yi shi wayo, ya sani, amma maganan nan ba nashi. Kwanaki nawa aka ce akwai mutanen Faransa suna Faransa, suna Nigeria, suna so su kawo muna hari. Kenan shi abun yana so mu manke da abun da muke so muna da frontier mu tsakanin mu da su, su mun zamba. Ni na tabbata da wannan. Kuma mutane, ina kira ga magabatan mu su yi hattara. Duk wanda Côte d'Ivoire ne, Nigeria ne, Benin ne, wallahi wannan ko wannan zuwa shekara 10 suka ce sun yarda mu, sun zo mu yi aiki tare, wallahi mu si réserve. Saboda na sabon ke faɗi wannan bai kai kwana nawa ba, Télé Sahel aka gwada shi mutanen France da suna so su zambake mu, suna can Nigeria da sojawan Nigeria. Ka gane opération na kusan Zinder suka gane su, ko ba ka ba? Kuma ya zo da kanshi yake a ya zo, mu ba mu ce ba bai zo ba, mu wurin musulmai ne, muka zo muna kama, muna kamar ka zo, muna tarban kamar zo ka zo gidanka. Amma duk wanda ya samu baki gaban kowa ya faɗi yake zai kawo mun hari, ba mu kai shekara 2 ba yake ya bari yana zo mu zama uwa guda uba guda. Na tabbata da Allah ba gaskiya ba ne. In ka dibi maganar shi ma, kuma yanda yake ji, kuma zuciyar shi da maganar da yake faɗi baki ba guda ba ne. Ni na gane shi, ko shi ma Salo bai mu da yana magana ya tabbata da ya abun nake yi haka nan ne, saboda shi da yana na ga yadda yana dibe shi, yake ki wannan yana so ya zambuke shi ma ya gani yadda yana dibe shi, na ga yadda yana dibe shi. Kenan bai yi mu wayo da Nigeria da Tinubu da wannan Christopher, ba Musa ba ne shi wannan, bar miji magana Musa ku bar shi. Christopher wannan na tabbatar Allah bai da alheri ta yin shi. Su abun da yake so ka san wajen su Yana so ne mu mance abun da suka yi ni. Kuma na san da France ba wasa ba ne, suna yi mun wayo, su yi magana bisa réseaux sociaux ko bisa radio su ke a Niger, France da Nigeria ba su shirya ba, saboda mu mance da abun da suna shirya muna. Ni na san da wannan suna yi su sa mu mance, kuma kan mu doke shi da muhimmanci abun suna so su shirya muna dan mu yi abun nan, sai su ci su yi abun suka riga dama. Ni a gani na haka nan ne, kuma a gani yawancin Niger haka nan ne. Duk wanda yake maka bai kai shekara guda yake shi yana zo Niger ya kama mun hari, ko yana shi bai ke ba, bai diba Niger mu da su mun zanna, a'a, bai diba Biafra mun zanna shekaran jiya fade ta. Mu mun san tun ba ya ci ba Biafra in ba gori ba da an yanki Nigeria wannan. Amma su lokacin da Faransa ya sa su ba su duba wannan tayya ba, sai suka bi ba komai ba ne. Duk wanda ya duba wani abu zakari, wallahi in ya zo shekara 2, ban kai ma shekara 2, ya zo da kashi yake a kuskure ne fitati fita, mu mun gane musu wallahi ba kuskure ba ne. Akwai abu da suna shiri, magabata su hattara. Ba kowa ba ke zuwa ya ce mu abu mun amince abin da muka yi mun yi kuskure, sai ku amince musu ku yarda da shi. A'a, ko kuna yarda da shi, magana da yayi a bar shi magana. Amma wallahi ka ga Nigeria, sojojin Nigeria, ko ka gani ni ba ce mun yi arewa nan, mun san da lokacin ma sun kama muna, Allah ya sa musu albarka. Amma ka gani chef d'état-major Nigeria, ka gani na Benin, ka gani Cote d'Ivoire, wallahi nan zuwa shekara 10 ko cikin lakol muke sama yara, ku yi hattara, muna abokai da su, ku yi hattara avec réserve, saboda na tabbata da Allah nasarun nan ba za su bar mu ba, kuma ta hanyar su ne za a so a biya a kama mu. Ka gane, kakka ka ko sun manke, ba su manke ba. Abin da Faransa yake so sai ya tabbata. Allah ne bai nan gaba sa'a, kowa yana gani. Kenan Allah da muka ce ya kama mu, shi yana nan kama mu. Christopher Musa ba da so sai ya zo ba, a'a, suna so Faransa yana so ya sa shi gaba, ya zo mu ce mun zama uwa guda uba guda, tsakanin babu komai, sai su yi mun zambace mu, su yi abun su ga dama. Amma sojawa mu sun yi su wayo. Na gani yadda Salomon yana dibe shi, yana kalle shi, yana hange shi, na tabbatar da yasa abun da yana cikin zuciyar shi da bakin shi ba guda ba ne. Ni ma da ba soji ba, na san ba guda ba ne. Kenan mu abun da muke so ga magabata, duk wanda ya zo lokacin da ya sunke suna kawo mun hari, ka gane, duk wanda ya tashi ya yi baki ya magana gaban kowa saboda ya bauta France, yanzu yake a kuskure yayi, wallahi a diba shi da abun da hankali, saboda an san da Faransa bai gani ba. Kuma ta hanyar ina zai bi? Ta hanyar Benin ba a bari ba. Kun gane shi sai an fari ko wancan ma na Nigeria, kun gane shi ko ba ka ba? Kenan mu hattara, mutane suna kyan wajen su, shi ya zo nan yake mun zo abokai. A'a, mu ɗan Nijar ne yanzu na jiya ba guda ba ne. Mu mun yarda da ku, amma tsakanin mu da Nigeria ba mu da masal talakawan Nigeria na nan wajen, saboda sun nuna muna. Amma wallahi sojin na Nigeria, ni abun da ana so a yi mini, wallahi ina faɗi, wallahi mu ba mu yarda da shi ba. Kun ta iya shi, wallahi ba na gaskiya ba ne. A hange su da gaskiya, kuma a yi lissahi bisa maganan da yana faɗi da zuciyar shi, wallahi ba guda ba ne.
Akwai matsala kenan. Na gode. Alkamir.
Zakari, ka san a musulunce ma aka ce wa sulhu khair, ita sulhu alheri ne. To kuma a gargajiyarmu, mutum wanda ana a zamne ma, ana zamne ana wasa, a cikin wasa ya ce zan kashe ka, wallahi duk zaman da za ka yi sai kana sara, sai kana taka tsantsan, saboda ko zuwa ya kawo maka alewa, alewan nan sai ka sa an yi bincike, an diba menene cikin alewan nan kan ka yarda da shi. Mu da Najeriya, ka san Allah Zakari, ni a da a wani lokaci har tunanin ma da nake gani ne nake mu da Najeriya za mu iya amfani da naira, ba matsala ba ne mu yada sefa. Sai aka waye gari wai don mu mun ce za mu kubce kanmu daga hannun ɗan mulkin mallaka Faransa, wai ita Najeriya da su 'yan uwanmu ne na jini suka ce wai su sun zama karnan farautar maƙiyanmu Turawa waɗanda suka yi mulkin mallaka, har da shi Christopher Musa ya fara zabure-zabure wai za su zo su mana yaƙi.
Wannan a da ne ko?
Tsaya Zakari, waiwaye adon tafiya, haka Malam Bahaushe ya ce ko. To mu ai a lokacin ni ina cikin waɗanda suka maida ma Christopher Musa martani, saboda darajar shugabanninmu ya yi ƙarfin su zo su zanna su maida musu martani. Ina cikin waɗanda suka maida mishi martani saboda zancen ƙasarmu ne, ba zancen ƙasarsu ba ne, ba su da izinin su tsoma bakinsu. Me yasa a nawa tunani, me yasa yau Christopher Musa ya dawo? Matsaloli sun addabi Najeriya. A da lokacin muna hulɗa, General Tumba shi ya ƙwace Malam Fatori hannun 'yan ta'adda na Boko Haram, ya ba sojin Najeriya, da ya ba ma sojan Najeriya 'Yan Boko Haram suka zo kuma suka fatattake su, suka kore su, suka ƙara zuwa suka mamaye garin. Kenan sojojin Nijar an san da jarumai ne, kuma sun taimaki 'yan Najeriya fiye da taimakon da su 'yan Najeriya suke muna. Yanzu da wannan hulɗar ta lalace, 'yan kidnapping sun yawa. 'Yan kidnapping kin ga daga ina suke? A Najeriya ne. Nijar in ka ɗauki iyaka, 'yan ta'adda na Nijar duk a Najeriya suke taya su koyi lalata, saboda taɓarɓarewar tarbiyya yau a Najeriya ne. Dangin namu ma na arewa yau sun yarda an taɓarɓarar musu da tarbiyyarsu, saboda al'adun danginmu na Najeriya, a al'adunmu na ainihi, ba a san yaro da rashin kunya ba, a san yaro da ta'addanci ba, ba a san yaro da shaye-shayen ƙwaya ba. Yau sai ya zama 'yan Najeriya, 'yan arewa suka bar yaransu suka fara shaye-shaye, har ya zama ana amfani da su suna abubuwa iri-iri wanda al'adun Turawa ne. Su kuma Turawa sun ga wannan hanya ce da za su taɓarɓarar da ita arewa. Kenan in suka taɓarɓarar da ita, akwai dukiya, akwai arziki da za su zo su mallaka, kuma za su zo su mamaye Nijar kin da ta kubce musu. To, 'yan Najeriya sun fara gani a zahiri, gashi nan barin Nijar ya fara zama musu sharri. Abu na farko kenan. Abu na biyu, mun ta alkunut. Kuma 'yan Najeriya, 'yan arewa ai musulmai ne, sun san muhimmancin alkunut, sun san da alkunut ba ta faɗuwa banza. Kuma akwai dattijawa arewa waɗanda fi sabilillahi sun kama ma Niger, kuma yau mu ma za mu kama musu saboda 'yan uwanmu ne kuma lattijawa ne. Waɗannan lattijawan dama sai da suka ce alkunut kin 'yan Niger ba za ta je banza ba. Alkunut kin nan gashi nan, mu ba muna alfahari ba ne da bala'in da ya samu 'yan Najeriya akan su da suke 'yan uwanmu, wani lokaci sun butulce, sun yaƙe mu. Kenan mu abun yana mana ciwo, saboda yau ɗan uwanka komin taɓarɓarewa zaman ku tare, in wani abu ya same shi, kai da kanka a zuciya zaka ji ba daɗi. Amma su suka ja ma kansu kuma su kuka da kansu. To alkunut kin mu yau tana nan tana cin su. Ka diba kwanaki wulakancin da aka, ka diba wulakancin da aka ma sarki kwanakin baya. Wannan a duniya babu wanda zai yi alfahari da wannan abu. Mu 'yan Nijar kin mu, ka diba ka gani inda zaka san da 'yan Nijar lattijawa ne. Mu wai abun ya mana ciwo. 'Yan Najeriya saura inda su ne aka ma wannan, alfahari za su yi da wannan. Amma mu da yake muke lattijawa kuma muna hangen nesa, abun ya muna ciwo. To saboda wannan sun tsaya sun yi nazari, sun ga babu mahita, dole sai an komo Nijar. Kuma abu na biyu, ka duba ka gani, yanzu sun ce suna so su yaƙi 'yan ta'addan, saboda a can ƙasar Nijeriya al'umma sun fara musu zanga-zanga, kuma in ba su yi hankali ba, gwamnati za ta rasa ƙarhinta, soja za su rasa darajar da gare su, saboda 'yan ƙasa za su ɗauki bindigogi su nemi su kare kansu. In wannan kuma ya faru a cikin ƙasa, ƙasa ta lalace, saboda duk ƙasashen da aka yi irin wannan, gwamnati ba ta da ƙarfi da lura bisa abun nan, lalace yake. Kenan menene? Yau in suka ce su fatattake 'yan ta'addan nan, 'yan ta'addan nan Nijar za su kubto su zo. Kenan in ana cikin saɓani da su da Nijar, ɗan Najeriya ya gudo ya zo a Nijar, akan mu da Najeriya ba mu shiri, yaƙi za ta iya ɓarɓarewa kuma tsakaninmu, kuma ba za ta gyara su ba. Kenan menene rigakafi? Ya kamata a komo Nijar a nemi a yi sulhu. Muna da ma'aikanta sojawa ƙwararru, lattijawa, masu nazari, masu hangen nesa, kuma masu ƙwarewa, masu ilimin yaƙi. Abin da suke, mu mun ba da wayan mu, mun ba ma gwamnatin CNSP yarda, saboda sun gwada muna da adilai ne, sun gwada muna da suna kishin ƙasar mu kamar yadda muke kishi. Kenan ba za mu iya niyyar in zo in zanna mu yi karambani, mu ce mu yi tsokaci bisa aiki wanda ba namu ba, wanda yake aikin soja. Yanda muka ba su yardan nan, kuma mun yi addu'a, mun yi alkunut, kuma mun yi imani da Allah ya ba mu jagora na gari. Kenan za mu yarda da su, mu sa musu ido, mu ga yaya ne za su yi, tunda su ai suna da nazari, suna da dubara, kuma sun san abin da suke. Abu guda muke so, 'yan ƙasar Nijar da malamai, a ci gaba da addu'a. Alkunut kin mai shugaban ƙasa da kanshi, wani lokaci zan gaya muku 'yan ƙasa, shugaban ƙasa da kanshi ya buɗe baki ya ce inda kun san cikin abin da muke, ya ce da ba za ku daina yi muna alkunutu ba saboda Allah ya kama muna. Abin da ya sa shugaban ƙasa General Tchiani da kanshi ya buɗe baki ya faɗi haka nan, da kai da ni da kai da wancan da malamai da ko'ina, in ka tashi da daddare ƙiyamun lailinka, in kai addu'a, ka yi addu'a Allah ya ba ma shugaban ƙasar mu nasara domin ya hudda ƙasar mu. Masallatai inda ake addu'o'i, ake salloli, ya kamata a ci gaba da alkunut, Allah ya hidda mu cikin wannan abu. Kenan.
Bari mun zagayo. Anda Bisa kan ziyarar Christopher.
Alhamdulillah, bisa kan wannan ziyara abin da za mu karawa bai da yawa. Tunda in ka ɗauko can dama ai mun san can za.
Da a ji a dawo.
Mun sani. Nigeria da Niger ba wai mutum na zai haihuwa ko shugaban ƙasa ba, ko kuma a ɗauko wani soji, Allah shi ma girma, ka za ka ce za ka shiga cikin kwanon tuwo na tsakanin Niger da Niger. A'a. Haɗuwa Nigeria da Niger Allah na. Uwa ɗaya uba ɗaya suke. Lalle abubuwa na biyowa in ka ɗauko mu alhamdulillahi in tarihi ya basuwa an ka bincika abin da mun kai musu har yanzu su biya mu ba.
Ba su iya biya.
Kuma waya akwai masu iya biya mu. Lalle sun yi sakaci ƙwarai wanga lokaci da an ka zaka na muna ƙoƙarin mu ƙwato 'yancin kanmu, sun kaso su shiga cikin rigima. Har shi wanga bawan Allah da ya yi amayan lashi ya zaka ya ɗauki abun kamar bisa kan shi, kowane lokaci hitowa shi kai ga tele gani shi na maganar za su zo su kai hari Nijar. Yau sai in ce maka mu wanga abu ɗai da zakkuwar da ya yi neman sulhu, sai mu ce alhamdulillahi, Allah ta'ala ya sa duniya ta gane da mu bisa farkin gaskiya muke. Dan ita gaskiya ita taka dagwama. Wanda ya ce za su kawo mana hari, wanda ya ce za su zaka su yi kaza kaza cikin ƙasarmu, yau sai gashi ya zaka ya yi na'am, ya yi imani da cewa da ƙasarmu tana cikin ƙasashe ma masu kwanciyar hankali, tana cikin ƙasashe ma wadda ya kamata ma in son za ka yi ka zanna ka zo ka zauna cikin ta. Kenan sai mu ce alhamdulillah. Muna labari da ma an ce an jima ana tara yiwa tsakanin su, su manyan da har tsohon shugaban ƙasa, shugaban ƙasar Nigeria, domin ganin cewar sun ga tun da mun ka samu matsala tsakaninmu duk abubuwa na suna ƙarin caɓewa. Dole tunda dama taimakekeniya akwai tsakanin Nijar Nigeria. Yawanci duk in ka ɗauko can da duk irin 'yan ta'addar da ka shigowa Nijar da Nijar suka tuwa. Da da yake muna shiri har shiga maka cikin muka musu yaki. Sun ga wanga abu sun ka ɗaukar makansu mun shayi kuma abubuwa suna ta ƙara kamari. Shin mahwari in ka ɗauko ai General Abdulsalam Abubakar ya sha hudi. Ya sha cewa da zaman Nigeria kare da Musa ta Nijar ba yana bai kamata ba. Ya kwatanta cewa da duk ƙasa akwai ƙasar da ma Nigeria za su shirya ta kamar Nijar. Kuma haka nan muka ga histoire ta bashi gaskiya. Shina cikin tsohon shugabannin ƙasa wanda a kullum ba su tabul suka zama da su, su ce ku da ku gane ba ku gane ke, ku zo ku nemo sulhu, ku zo ku lallaɓe 'yan Nijar ɗin nan, ku zo ku nemi wannan ta wannan tamu tun tsakanin Nijar Nijar kamar tawaye na. Mu zo mu zauna mu shirya da mu samu salawa. Duk in an ka aza matsalar Nigeria ta yin caɓe sai an ce har da rashin shiri da muka Nijar. Kenan ka ga mu sai mu ce alhamdulillahi muna cikin hanya ta kware, kuma muna fata Allah ta'ala shi ƙara aza bisa hanya ta gari. Yau ban cewa zakkuwar da shi shafi da tamashar yayi an kai magana bisa harkar tsaro da duk abin da an sun ka tsaisuwa bai yi ba. Fatar da zani Allah ya sa a ce kamar yadda sauran kamar sun ka ce sun iske mutane su za nagari, dokokin da za a ɗauka sai mai hatara. Duk wanda ya ce maka ya nuface ka ya ruɗe ka bai same ka ba sai ka hatara shi. Fatar da muka yanzu shi na ba zakko shi ɗaya muke so ba. Na farin suna da chef d'état-major, suna da ministan na affaires étrangères, shi taho shi ma. Sannan na uku, shugaban ƙasar Tinubu shi rugo da gudu wurin General Tchiani. Na ɗai shi roƙi gafara. Shi da kanshi shi roƙi gafara ga Tchiani, sannan shi roƙi gafara ga ƙasa. Sai mu diba mu gani, tunda kamar da ce maka na hulɗar Nijar Najeriya sai Allah. Inda ya kamata mu ci gaba da batawa, mu ci gaba da batawa, amma tare da mun yi hattara mun taka tsantsan. Yau irin yadda muke zamane, kamar yadda SG ya ce, kaga dai ƙasashen Turai waya akwai su bar mu. Abun da aro mu nasu nan mun tare, mun ce ba za mu ƙara yarda ana kwasa ganima ba, za mu tara abun mu don talakan ƙasa shi gani. Kenan za su bi hanyoyi duk inda sun gani sun isa ƙawansu don su gama kai da su, su same mu. Kenan sai mu har yanzu duk in muna zama bisa tabul mu zan kiyaye da wannan. Suna nan fa baya gare mu. Allah ta'ala ɗai da za mu ƙara roƙo shi ƙara haushin musu gare su. Mu ci gaba da addu'o'i. Amma ina ganin cewa zama shi na sulhu ba da Najeriya ko wace ƙasashen da unhwani. Unhwani gare saboda shi al'amari na duniya duk wanda kai shi ya ce maka yayi lihi kuma gane lihin shi, to ana iya zakkowa a aza abubuwa a zamana bisa teburin shawara, amma sai a dibi abubuwan da ka gyaran ƙasa da gyaran ƙasa. Yau in ka ɗauko bisa fannin tsaro ya zama dole gare mu gare su mu shirya. Mu shirya tunda Makwabtaka wadda Allah ta'ala ya sa tsakanin Nijar da Nigeria, da wannan zama tun in ka ɗauko ɗan Nijar da ɗan Nigeria shi ne gudana. Yau da ka ruga ka yi can ga ɗan Nijar can, da ka ruga ka yi nan ga ɗan Nigeria nan. Kenan ya cancanta gare mu tsaya mu diba mu gani, ko da dan mu samu a rage wannan tashin tashin wanda a tsakanin mu da su, sai mu zaka mu haɗa kanmu. Amma sai mun yi hattarawa, sai mun yi hattara, mun yi nazari, kuma har yanzu kan mu mance da hisibilillahi wanda ya ce maka zai yi maka nan bai samu damar yi ba, to ka ƙara riba ga a zo shi bi ta wata hanya kuma da shi abin ga.
Har yanzu dai akwai
Kenan mu fata da muka yi shi na Allah ya sa a ce majalisar sojoji ta hanga, ta hango, ta dibi irin matakin da kamata a ɗauka na tsaro domin ganin cewar in ma mun koma mu da Nigeria yanda ya kamata a yi abu wanda bai sa'a ma dokokin ƙasa, wanda bai sa'a ma zamantakewa, wanda bai sa'a ma kundaye waɗanda dokokin ƙasa da an gidaya.
Na gode. Za mu shiga maudu'in na gaba. Farkon wannan watan, kamar yadda gwamnatin ta ayyana, matakin ragi ga ɓangaren kiwon lafiya kashi 50 bisa ɗari ya fara aiki. Ko da ke a muhawarar mu da ta gabata mun gayyato masu ruwa da tsaki akan wannan zancen, sun yi bayani ca da likitoci kenan. To ka ajiye abin da yanzu kila 'yan ƙasa suke so shine ka ajiye a ce rijiya ta ba da ruwa guga ya hana. Wato gwamnati ta iya nata ƙoƙari, ta ɗauki wannan dukkan nauye-nauyen na kashi 50 bisa ɗari na gwaje-gwaje da kuma abin da shafi tiyata da makamantansu akan dukkan mara lafiya da zai je asibiti ta gwamnati. Yanzu abin da ake jira shi ne za a sama waɗanda za su tafiyar da wannan aikin ido su a gani shin za su yi yadda gwamnatin ta buƙata ko kuma za a yi abin da kuma talaka ya komo a baya yana kuka.
To Zakari, ka ce har yanzu akwai kin yarda game da zancen Nijar da Nigeria. To ana ya samu kin yarda har yanzu, amma ni saƙon 30 ne wajen cewa abin da zan bi kariya da shi shine lalle na riƙe Nijar da yawa suna da fargaba, gere na sauna, gere na tsoro. Kai Zakari, ai ne zan ce ma abu a yakance ma a huto ma a yaƙi. A yanzu Nigeria bata da sojan za zuwa su yaƙi Nijar a yanzu. Wanda zancen da ke maka kamar hoto na hoto ma a zo a yi garam, Allah ya tsare, Allah ya kare. Nigeria bata sojan za zuwa su yi garam da sojan Nijar su yaƙi.
Duk yawan sojojinta da kayan aiki.
Suna da yawa. Yo ai ba yawa ba ne a aiki. A yaƙi. Suna da yawa, ba yawa ba ne a yaƙi. Yanzu dai zaman da muka yi maka, in ka tambayi masana suna gaya maka a yanzu Nigeria hoto na hoto ma a zo a yi garam batta da sojan za su zuwa su yi garam da sojan Niger kuma su yaƙi su ci nasara. Can farkon ma da an kai na gaya maka kai ba Nigeria ba ce za ta yaƙin, za su kai sojojin ECOWAS kamar ai kan sun gani suka ce ga abun da Cote d'Ivoire za ta ba da, cikaro cikaro ne za su yi, kuma har da cikaro cikaro ba su yarda ba da kansu za su iya yi Niger yaƙi. Sojan Faransa ce da annan ga lokacin da da za ta yi mana yaƙi. To yanzu babu sojan Faransa, masu cikaro cikaro an fasa. Nigeria kanta cikin matsala take ta tsaro, wadda ga Boko Haram na haka jihar Zamfara yanzu zaman da nake zancen da nake maka ƴan kidnapping wanga Bello Turji yake kowa ne ya haddabe su, tsayi yake ga hili ya ce musu gashi, ai an san da shike. Inda aka samu gungun jama'a ƴan gungun ƴan ƙanana suna tsayi su ce muku ku zo ga mun ɗauki jiha kuma mun hana kowa ya shakata. Wannan mun soja ta zama ta yi yaƙi nan ga Boko Haram ta sha mana kai. Don Allah ma Allah ƴan Nijar su kwantar da hankalin su. In ya zo da a yi sulhu, shi sulhu yana da kyawu, a gama ƙari da ƙari a yi yaƙi, a yi yaƙi da ta'addanci, a kawo kwanciyar hankali kuma. Amma ana iya taka tsantsan tunda ba a san ba zagon ƙasa muke tsoro. Na shi wanga zancen da kake gani na harkar kiwon lafiya, mun sha gari a turar da an ka huɗu wannan abu, mun yi alfahari, mun jinjina ma hukumomi, vraiment ƙoƙari ne, tunda ai ba yau ba ne ba Nijar ta ga sahiya ta waye, an yi hukumomi da yawa ba mu samu ba gwamnati wadda ta yi wanga rage wanda har ya kai hakan ga. Kenan abu alfahari ne, dole a jinjina musu. Na farko kenan. Na biyu, ya kamata 'yan Nijar kowa shi ma kan shi kiyamar laili. Lakutarawa, malaman kiwon lafiya su ma kansu kiyamar laili kuma su ma kansu adalci, su yi imani da an yi abun gane don saboda a taimaka ma al'umma. Ba sauƙi ba ne ke ga abu, tunda tallafi ne gwamnati za ta yi ta nemi kuɗi ko ta ina za ta nemo su ta zo ta cika waɗannan kashi 50 kenan da ta ɗauke ma talaka nan shi sauƙi. Tallafi ne gwamnati za ta kawowa, ina za ta samu kuɗi, ya za ta yi wannan dai su suka sani. To kenan ya kamata ɗan Nijar likita kai ma ka kiyaye da abun da zai sa a ce an same ka cikin gurɓata wata tahiya. Abun da ya kamata kai ka kawo taka gudunmawa, Gudunmawarka menene? Iko hukumomi sun ɗauki matakai na kawo sauƙi, kai ma ka diba ka gani ya za ka yi wannan sauƙin al'umma ta ji shi da kyau da kyau. Kenan wanda ka gani ya zo gidan likita, tunda ba kowa ga zuwa gidan likita ba dan saboda jin daɗi. Wanda ka gani cikin zuwa gidan likita ta kama Lalura ta kai shi.
ne, lalura ce.
Kenan ka yi mishi tarbo, kyakkyawan tarbo, kuma ka kwatanta mishi da ga tallafi da gwamnati ta sa aka ɗauka, kuma ka yi mishi daidai wa daidaya. Shi kenan da aka tambaye ka ba kai likita, ba wani abu aka tambaye ka ba. Abun ga bai hita cikin kuɗaɗen ku, bai komi, kuma kar ku nemi ku ce ta nan za ku diba kuma ku samu ku yi arzikanta. Wannan mutane su hudda cikin kansu, baya da amfani. Su kuma 'yan ƙasa, ka san wani wuri matsala da ke gare mu, kamar abu ne mai faɗi ne, rashin sadarwa, ba a magana, ba a wallafawa mutane su san abin da ya wakana. Ɗan ƙasa ya kamata shi kan shi ya yi taka tsantsan, ya dinga kallo yana la'akari da ina ne duniya ta sa gaba, ƙasar ka wace alƙibla ce ta sa gaba. Mun shigo cikin yanayi na neman cin incin kanmu, kuma yanayi na neman darajar ɗan adam. Kenan in hukumomi na ɗaukar matakai na cika nasu aiki, kai ma ɗan ƙasa ka kawo taka goyon baya, menene kamata ka yi? In ka gamu da likita wanda ya nemi ya ƙi yin abubuwan nan da aka tanada, yana neman ya zalunce ka, ka faɗa ma hukumomi a ɗauki matakai sama gare shi. In aka ɗauki matakai bisa gare shi, aka buge shi da sandan mulki, wani daga can ya tsinka gobe ba ya yarda ba ya yi. Ka gani ko? Mun sha faɗi muka ce kuma lalle an ɗauki wannan yunƙurin yana da amfani, Ubangiji Allah ya sa albarka, amma akwai sauran rina kaba. Menene sauran rina kaba? Niger muna da ƙaramcin likitoci. Yana da kyawu a ƙara ɗaukar likitoci. Mun gani lalle an ce za an nemi a ƙara ɗaukar likitoci ƙwararri, kuma sai aka wayi gari aka samu rashin gane juna tsakanin su da gwamnati. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa a ciwo kan wannan abu kai tsaye, a ci gaba da ɗauka, saboda duk yadda aka ɗauki matakai na a kawo, a yi tallafi, a kawo talaka sauƙi, in babu likitocin abu akwai matsala. Ka diba Zakari, yanzu in ka tashi, Allah ya tsare, Allah ya kare, ka tai nan ga urgence, sai ka zo ka isko ɗan adam a yashe cikin urgence. Na sha faɗin shi kullum, ya yi cimin tuwo a ƙwarya. Ɗan adam a yashe ana ƙetara shi, an kwaso shi, an kawo shi, an aje, ana ƙetara shi, ana wuce, ana zuwa ana ma wasu aiki. Don saboda wai mutanen shi ba su zo ba. Ciwo na cin shi, jinin shi ma na zuba. Sai ka ga ana ƙetare shi, ana zuwa ana ma wasu aiki, wai mutanen shi ba su zo ba, kenan bai kawo kuɗi ba. Mutanen shi ba su zo suka ba da kuɗi. Kana gani? Alhali ko kundin tsarin aikin likita cewa ya yi, in aka samu irin wannan ɗan adam wanda Allah ya kawo shi cikin wannan yanayin, ya samu kanshi cikin wannan yanayin, an kawo shi gidan likita, kundin tsarin aikin likita cewa ya yi a ɗauke shi, a yi tattalin shi, a mai magani na farko. Wannan magani na farko na a ciwo kan matsalar. Sa'an nan in ya so daga baya sai a jira in 'yan uwan shi suka zo, sai a ce musu to ga aikin da aka yi mishi, ga abin da za su biya. In sun iya biya sai su biya. Kai in ma ba su iya ba biya, cikin gidan likita, kowane gidan likita akwai abin da aka ce ma service social. Service social shine kamar tallafi, hukuma inda service da ake ma mutum tallafi, ake ma aka taimakawa don saboda irin wannan ƙananan abubuwa wanda ɗan adam ya zo bai da wani abu ga hannun shi, sai a taimaka. Tunda mun ce Niger mu ƙasa ce, sai ta une république sociale. Kenan mun ce za mu dinga cuɗaya juna, za mu taimaka ma juna, dan shi aka sa wannan service kin. Kenan babu hujja yau wadda za ta sa a kawo ɗan adam a aje shi yana cikin jini kashar-kashar, a ce ana ƙetare shi, an ƙi mai magani don saboda 'yan uwan shi ba su zo suka kawo kuɗi. Kuma a cikin tsari ma na gidan likita, in ma service social kin bai cika aiki, a cikin tsari na gidan likita, in aka saka DG na gidan likita, ya kamata a ce kai ma kana da fasaha, ka yi aiki da iliminka da fasaha ka ƙirƙiro wani abun da zai ba dama irin waɗannan abubuwan ka ciwo kansu. Tunda in aka yi maka matsayi, ai ba dan ka zo ba ɗaya ne kana dinga ɗaukar wani restaurant da prime kana shiga sha'aninka. Da saboda ne ka nuna hazaƙarka da gwanintarka ta ka yi aiki wanda za a ganin cewa a wani ya zo ya kawo ci gaba cikin ma'aikatar da shi ke jagoranci. Ko cikin wannan sauransu kana iya samun tsari wanda zai ba dama duk wanda Allah ya kawo shi cikin haka nan a samu a mai magani kamin 'yan uwan shi su zo. Tunda shi abun babu dai wata hujja da za ka iya nuna ka ce ita ce ta sa kake ba da haka nan. To wannan abu yana cin tuwo a ƙwarya, har kullum in ka tafi urgence ka gane shi yana ɓata maka rai. Ya kamata a ce an ɗauki matakai an ciwo kan shi, kuma a ɗauki matakai a kawo likitoci da dama waɗanda za su dinga aiki don saboda abun da hukumomi burin su ya cika, kuma 'yan ƙasa su ma su san da cewa ashe lalle sun fito sun yi kokowa, sun sai da ransu don mu samu incin kanmu kuma mu samu ci gaba, kuma gashi nan ya tabbata.
wannan gurin da aka Na gode. Habibu, fuskan harka 50% da gwamnati ta ɗauke wa mara lafiya.
Zakari, ni dai da fari ina ce vraiment mun gode A sunan talakawa mu duka Nijar mun gode musu. Sai su ci gaba da irin wannan tahiya. Na biyu, ina so kowane ɓangare ya kamata a sa cikin radio privée da télé privée, kowa ya samu labarin nan na alheri. Saboda in an zamna, ba kowa yake da réseaux sociaux, ba kowa yake da WhatsApp, ba kowa yake da Facebook ba. Akwai mutane na karkara da dama da ba su da irin wannan tahiya, amma suna samu radio da télévision a gaya musu ta ina. Na farko. Na biyu, a sa kowane jiha a sa lambobi na likita wanda in ka gani wani abu za ka yi kira. Saboda wannan suivi tare da mu shi ba magabata kai su ba su da daman nan, aikin su yayi yawa. Ya kamata a ba kowane jiha, a ba kowane likita lamban da ya kamata ka kira in ka gani wani hali ko wani traitement da ya kamata. Cikin likitan ma ba ke wannan, cikin likitan ma ya kamata kamar yadda ana zana abun nan na pharmacie. Kowane gari a ce kamar da abokan Zinder, a ce likita kaza, likita kaza, birnin Zinder kaza kaza, kowane likita a ba da lamban da za a kira na permanence. Shi ma si in an kira, sa'an nan a kiyo ka wannan abun ga kamar da masara. Na biyu, ka gani shekaru baya muna magana bisa harkan shinkafa, ana ce 'yan kasuwa su yi adalci. Yanzu ya zo wurin 'yan clinique, saboda ba likitan na gwamnati kadai ne likita ba da ana ta yi. 'Yan clinique ma ya kamata yanzu kira ya zo gare su, su ga ta kaka za su taimaka ma al'umma, suna kama ma wannan tahiyyar na CNSP na gwamnati. Shi amin su ma a ɓangaren su, su ga, parce que ba kowa ke zuwa likita ba. Ko ya kamata cikin clinique ma a kira su, a ce kuma ku yi kuma raguwa wurin 'yan kasa, ko kashi 25 ko kashi 10 ne, an san kun raguwa, an san kowa na amfani da shi. Ba zai wa ake wurin likitan gwamnati su ma ya kamata su kawo gudunmuwansu kamar taimakon al'umma da za su yi, su ga ta kaka ne a ɓangaren su za su rage ma talakawa cikin facturation kinsu da suna yi, ko 2% ko kashi 25 ne, su ma suke gudunmuwanmu ne masu clinique da za mu taimaka ma al'umma kamar yadda CNSP ya yi. Wannan ya kamata a diba shi, saboda ba kowa ne yake zuwa likita, kuma likitan abun ga gwamnati ba kowa yake zuwa ta, ko wurin da ka taima, parce que wasu likitan gwamnati yana musu nisa. In kana da malati na urgence haka, wanda ka gan dai za ka kai shi. Kenan kamata wurin da ka taima masu clinique muna kira gare su ma, akwai syndicat kinsu, akwai na pharmacie abun nan, su ma su gan ta kaka ne za su ma talaka rangwame ko kashi 10 bisa, ko kashi dai ne bisa dari, talaka su san da sun yi amfani su ma cikin wannan tahiya. Shi ne kamata mu yi, saboda in ka duba gwamnati ya yi bakin ƙoƙarin shi, Allah ya sa mishi albarka. Kuma masu clinique wannan bai kamata a bar ku baya ba. Kuma yaya ne za ka gudunmuwanku, saboda kuma talaka su san lalle lokacin da ana yana zama tarihi a ce lokacin da ana nemo incin nan mu na Niger, da gwamnati ya sake a kashi 50 bisa dari, mu ma su ma yan clinique sun kawo kashi 10 ko kashi 25 bisa dari. Wannan talaka suna bege da su, amma kar ku diba kudade da kuna samu, a'a, ku diba albarkan da za ku, taimakon da za ku kama talakawa. Shi ne muna so ku gane, wannan tahiya ba na CNSP da gwamnati kadai ba. Duk wanda yana cikin wannan tahiya, duk wanda yana cikin harkan likita, ya kamata shi ma ya kawo gudunmuwansu, kamar dai yadda kwanakin baya an yi magana bisa 'yan kasuwa. Su ma 'yan kasuwa ne. Yanzu abun nan ba harkar shinkafa ne, harkar lahiya ne. Su ma yanzu ana kira gare su, kamar yadda suka su kama, su kawo gudunmuwansu, shi ya mi su kira, an muna da su kira su, su ke ku yanzu mu yi muke ce ko ya kawo mun kamar gudunmuwar cikin wannan tahiya, saboda duk wannan da muna yi cikin harkan neman yankin ne. Kenan gudunmuwar ku cikin wannan tahiya mene ne? Sai su ke mu a sunan mu na clinique privée, mu ma bisa facturation kowa ya nuna da ni ma bisa abun da ana yi kamar kashi 10 ko kashi 20 bisa cikin dari. Sa'an nan a ce lalle mu ma ga gudunmuwar mu, taimakon mu za mu kawo ma al'umma, gudunmuwar mu za mu kawo ma CNSP don kasa ta ci gaba. Shi ne muna kira gare su, parce que bai kamata a ce a privé na gwamnati kadai ba, su suna shiru. A'a, mu duka musulmai ne. Kenan in ka ga dan uwanka, magabata ma da mun ce magabata su yi mu koye su, yanzu sun rage kashi 50 bisa dari. Ka gane? Ya kamata harkar ma na menene ake ce dialyse, shi ma ka gane da kamar ko. Kenan wannan mu ba za mu ce musu abu komai ba, sai mu ce Allah ya sa musu albarka. Kuma masu clinique su ma ina kira gare su, kar su mance yanzu kasa ta yi bukatan su. Ya kamata kowa ya kawo gudunmu, kowa ya hamsa ga kiran da kasa ya mashi.
Kowa ya diba ta ɓangaren shi ta ina zai kawo gudunmuwa, kuma syndicat su ya diba ta ina za su kawo gudunmuwansu wurin clinique. Parce que ko an yi likita na gwamnati, shi clinique ma ya kamata gudunmuwar shi kawo shi, saboda muna gayyace su cikin wannan rawa su kawo nasu rawan.
Na gode, na gode. Alkabir.
To, na farko dai, bisa wannan matakan da shugaban ƙasa ya ɗauka, sai in ce tun ran 26 ga watan Juillet 2023 a Niger, a kwana a tashi ba a wata guda gwamnati bata hudo labaran alheri ba. A da kullum sharri ne, kullum kuka ne ake, an kashe, an yi wane ne, amma tun 26 juillet, alhamdulillah, ba a wata guda, wata biyu gwamnati bata kawo alheri ba. Rage kuɗin essence, rage taimako iri kaza kaza, noma, an ce a yi noma, kuma gashi na yanzu wajen lahiyar jiki shi ma alhamdulillahi gwamnati ta yi nata. Wannan bisa harkar lahiyar jiki, shugaban ƙasa ya taɓa wani zance, kuma zancen nan ya kamata 'yan ƙasa su ji labarin wannan zancen kuma kowa ya aiki da shi. Shugaban ƙasa ya ce ran da ya tafi ziyarar Kwaldef, da ya tafi Kwaldef sai ya kama shi shugaban Kwaldef, ya kama hannun shi ya ce, "Zo ka raka ni." Rakiyar shi ina suka tafi? Babban asibiti na gidan na babban birnin Yamai, Hôpital National. Nan suka je suka ziyarci 'yan malati. Ya ce, "To diba wa'yan ga 'yan malatin." Ya ce, "Ka kalle su, kaga cikin me suke? Kenan bai kamata ka sassauta ma barayin ƙasa waɗanda suka saci dukiyar waɗanda talakawan ba." Kaga daga nan misali ne shugaban ƙasa ya ba da na cewa bai kamata a tausaya ma waɗanda suka ma ƙasa zalunci ba. Daga nan talaka ya kamata hankalin shi ya kwanta, kuma duk wanda ke da manufar yin zalunci ya kamata daga nan ya fara jin tsoro ya daina. Kenan sakamakon wannan, yau gashi nan cikin kuɗaɗen da ake nan ana kwatowa, shugaban ƙasa ya yi nazarin da gwamnati ya kamata, kamar yadda na mai faɗi, gwamnati ta yi tunanin ina za ta samo kuɗi domin ta tallafa ma ɗan ƙasa. In dala 40 zai biya wurin jinya, gwamnati ta ɗauke mai nauyin biyan dala 20, shi ya biya dala 20. Kenan kamar yadda abokanai na suka faɗi, me ake so ma'aikatan gwamnati, wai ba ta fannin likita ba kaɗai, a ko ina ya kamata kowa Nijar mu canza wannan ɗabi'un namu na cewa misali halayenmu na ka zo ma'aikata ka zo a leti ko ka tsaya kana son rai cikin aiki, ya kamata mu daina wannan saboda tahiya ta canza. Kwanakin baya na ga gwamnan birnin Yamai ya ta yi ziyara cikin ma'aikatu da yawa.
Ba zata.
Kuma ya gani waɗanda ke zuwa a leti wajen aiki, kuma ya ce in Allah yarda za a ɗauki matakai. Kenan kaga wajen likitoci ne ake so ga ɗan ƙasa, ya kamata shi ma ɗan ƙasa a kowane lokaci ya ga ana abun a sha ya tona asiri, saboda tahiya ta canza. Kuma tona asirin ba wai don wane ban na son shi ba ne zan zo in mai sheri, a'a. Shugaban ƙasa da kanshi ya buɗe baki ya ce duk inda kuka ga aiki a sha ku tona asiri, amma in za ku tona asiri ya zama kuna da hujja. Ba dan ban na son wani ba ne zan zo in tona asirin banza in yi mishi ƙazahi. To shi ne muke so duk wanda zai je a likita ko a ma wani wuri ya ga ana aiki a sha, ya samo hujja tsayayya ya zo ya tona asiri. In ya tona asiri kuma, in Allah yarda waga tafiya ta canza, za a canza.
Za mu zai lokacin ya kare, bari da kaza ne, bari an da za mu riƙe na ga suna.
To alhamdulillah. To donc en tout cas mu sai mu ce mu ƙara jinjina ma majalisar sojoji bisa ga wanga ƙoƙari ta yi na ganin cewa an tallafa ma talaka, an sosa ma talaka inda kai mai kaikai, musamman lahiya. An rage kuɗi, kuma an ce ma mata za su tai su yi aihu cikin gidan likita kyauta na gwamnati. Kenan sai mu ce alhamdulillahi, vraiment a ci gaba da sa ido, a sa ido a gani daidai gwargwado. Yau alhamdulillahi kaga dai minista na kiwon lahiya shi da gwamnan jiha sun yi ziyara ta bazata radda ma shi don su gani, ko shi da kanshi ya magana ya ce sun gamsu. Kuma na ga gwamna na Maradi shi ma ya ziyara ya gani ya ce ya gamsu. Kenan mu abin da za mu kira ga duk inda wakilai suke na gwamnati, kazan komandan, kazan gwamna, kazan adi magashin gari, duk su dibi wannan abubuwa waɗanda waɗanda kai da nan lura su nan su masu hoki, su sa ido, su cilasta ganin cewar da wannan mataki da an ka ɗauka an aiwata shi. Sannan har yanzu gwamnati ta ɗauki matakin ne masu ƙwari na ganin cewa duk likita ta gwamnati an sa ta daidai gwargwado cikin yanayin aiki. In babu wasu kayan da ya kamata a kai a ciki a tabbace, don ba a ce maka ta kai aiki kashi 50% an ka rage kuma ba ka da abun yin wannan abu. Kenan gwamnati nan ma ta hoke ta diba ta gani inda bakamin da akwai rage a samu a ciki, a samu mutane cikin condition don su samu su hoke wannan ka'idodi. Mu gaba ɗaya mu ɗan ƙasa gaba ɗaya abin da ya rage gare mu gudana Kamar yadda na mawaci ne, sai an ci gaba da communication, a ci gaba da batu. Batun da ya kamata mu ci gaba da yi na waye ma juna kai, na faɗan abin da ya dace mu faɗi. Menene yau kaga abubuwa da yawa an yi sauƙi cikin ƙasa, mun sojoji ta kawo, ya cancanta zamanto mun ɗauki wannan abubuwan, mun yi vulgarisant su, mun yaɗa su, mun jinjina har inda aka son a ɓata mana abin a jiya. A ji irin abin da ƙasashen mu ka yi, a ji irin abin da majalisar sojoji ka yi, domin ganin cewar mun ƙwato incin mu, domin ganin cewar talakan ƙasa ya ji shi da kanshi da iko ya canza. Kenan bisa ga haka dole sai mun taka tsantsan. Sai mun maida ba wai da baki ba zancen ƙasa na, a'a, aikace zancen ƙasa na, mu tashi mu kama jikin mu, mu aiki na ƙasar. Kenan yau sai in ce alhamdulillah, muna ma Allah ta'ala godiya, muna fata kowa shi komo a gama ƙarhi da ƙarhi don mu samu mu bi alƙibla guda don ƙasar mu ta zama misali cikin ƙasashen duniya.
Na gode.
Zakari, bisa harkar
lokaci, lokaci yayi, lokaci.
Shawara ce, ka san akwai wani abu da likitoci suke yi. Don Allah don Annabi su dinga tsaya su yi aiki cikin likita ta gwamnati inda aka ɗauke su Maimakon zuwa likita mai zaman kanta inda kake samun maras lahiya, wai sai a bashi rendez-vous a ce sai ka tai clinique a maka aiki, kuma ya san sarai shi yana iya tsara ya maka aiki cikin ta gwamnati.
zuwa mai zaman kanta.
To don Allah ba su don Allah kuma ya kamata gwamnati ta ɗauki matakai.
ni ma Zakari, bisa wannan ne ya kamata gwamnati ta ɗauki doka na cewa duk wanda ke da clinic ya daina ma gwamnati aiki. Bai yiwuwa kana clinic kuma kana abun ga, saboda in kana da clinic kuma kana ma gwamnati aiki, sai an samu wannan saɓani. Kuma akwai likitoci, ni akwai likitoci da na sani, in ka bani izini in zana ma suna. To ba sai an zana ba. Akwai likitocin da na sani waɗanda wallahi sun daina aiki privé, sun koma suna ma gwamnati aiki. Kenan ya kamata gwamnati ta ɗauki matakai. Akwai waɗanda sun yi horo, specialist ne da yawa, matasa suna nan ba su da aiki, a sa su. Wanda ke da clinic ya je ya sana'a shi a clinic.
Shikenan. Sai ba su
Zakari, ni cikin seconde 30, abun da nake da tayyan da na ga ƙasar nan, ni na roƙo Allah mai kowa mai komai, duk wanda yana da mugun hali ga wannan ƙasa, Allah ya tona masa asiri. Civil ne, soji ne, farin fula ne, journalist ne, malam ne, kowane ne yana da mugun hali ga wannan ƙasa, Allah ya tona masa asiri.
Amin. Na gode. Na gode malamai. Masu kallon mu da sauraro, ne muka zo ƙarshen shirin namu na muhawarar yammacin yau, wanda kuma kun ji mun tattauna akan maudu'ai da dama da suka ɗauki hankalin al'ummar wannan ƙasar a wannan satin da muke ciki. Malamai, mun gode sosai da wannan gudunmuwar da kuka kawo. A madadin ku da kuma ɗaukacin abokan aikin da suka dafa muka gabatar da wannan shirin. Wannan shirin dai za ku iske shi a kan shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook da kuma YouTube. Sannan kuma za a maimaita shirin a gobe Laraba da misalin ƙarfe 3:30 na yamma a na ɓangaren, sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu, insha Allah za mu sake dawo da wani sabon shirin. Kafin nan mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Zai so mana hoto ko? Mu bi.